British pounds.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine auren Dr. Aisha Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Fahad Dahiru Mangal shine ya karaɗe shafukan sada zumunta a wannan sati, inda auren ya ƙayatar da mutane, inda ake ta posting. Duk inda ka leƙa a shafukan sada zumunta, wannan aure kawai kake tararwa. Kamar yadda kuka sani ne, tun a kwanakin baya an bayyana wannan aure za a gudanar da shi ne a duk inda aka saka, wato yau kenan. Wanda daga bisani Arewa Bloggers tun a wannan lokaci da aka fitar da wannan katin aure suke ta yadawa a shafukan sada zumunta kan ana gayyatan yan uwa da abokan arziki su halarci wannan aure na 'yar madugun siyasar Kwankwasiya na jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, wato Dr. Aisha Rabi'u Musa Kwankwaso kenan. Wannan biki dai ya samu halartar manya-manyan mutane a cikin Najeriya baki ɗaya, kai har ma da ƙasashen waje, inda aka zo aka taya Rabi'u Musa Kwankwaso murna da kuma Ɗahiru Mangal kan ganin sun aurar da 'ya'yansu cikin mutunci da kuma daraja. Haka zalika a shafukan sada zumunta ma ana ta yi wa ma'auratan fatan alkhairi, ganin yadda amaryan ta yi dressing, wato ta yi shiga ta mutunci, ba ta yi wani shigan banza kamar yadda sauran amare suke yi ba saboda ranar auren su ne. Da sauran wasu maganganu dai da a bidiyo na gaba za mu kawo muku irin cece kucen da aka yi ta yi kan wannan aure. Amma yanzu ku sha kallo lafiya da wasu fayafayen bidiyoyin auren, amma kafin nan ku daure ku danna mini follow.
Duk wanda Garo ɗan maka any family, in aka ce maka Isi, ya Aisha, Dr. Aisha, she's one in the 7 billion people that exist on earth. So we're not going to ask for much. We're trying to be reasonable. We are going with 20, 25 million British pounds. Allah Akbar! Masha Allah. Buhu za mu ba ku ko?
Jama'a, abin da kawaye suka ce shi ba abu ne na siya ba duk.